أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da taimakon Allah yammacin Alhamis, 5 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan 11 ko? Ɗan albashi? Eh, 3 ga watan 11. Yawwa. Miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Suwar Mihaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Muna kan tabi'i Sa'id bin al-Musayyab, wanda har mun zo mun yi magana akan aure da dan khalifa na wancan lokacin ya nema ne ya bashi na yarsa, ya ƙi ya bayar, amma ya zo ya ɗauki auren kuma ya ba wa wani almajirinsa mai suna Abu Wada'a. To sai ake mamakin me ya faru ne ya hana ɗan khalifa auren yarsa, amma ya ɗauka ya ba wa almajirinsa. To shin almajirin nasa ya fi ɗan khalifa cancanta ne, ko kuma akwai wani dalilin da ya sa ya hana ɗan khalifa ya ba wa almajirinsa? An gane? Wannan shine abin da ya jawo tattaunawa tsakanin ƙannan shi wadda aka nema wa auren shi Sa'id bin Musayyab ya hana, da kuma ɗan anguwarsu wanda ya auri ƴar Sa'id bin Musayyab, kenan shi makwabcin su Abu Wada'ata ɗin. Mun zo mun yi magana akai da aka ɗaura auren. Muka ce abin da ya faru aka ɗaura auren, malam ne ya ga almajirinsa Abu Wada'ata baya zuwa makaranta sosai. Sai ya tambayi yan wanshi, suka ce ai ba san uzurin da yana shi zuwa makaranta ba. To shine sai wata rana sai gashi ya zo karatu. Da ya zo karatu shine malai yake tambaye shi, me ya faru baka zuwa makaranta? Ya ce aka karɓa kalla mata ta ce ta mutu. Malai dan masa dan ta'aziyya haka nan, daga baya ya ce masa za mu aura maka ya. Wace ya? Yace yata. Abu dai kaman wasa, karamar magana ce zama babba. A take kira sauran almajirai suka tashi, ya ce ku daddawo. Suka daddawo, sai ya ce to aure za a daura tsakanin yata da kuma wannan almajir na Abu Wada'ata. A take aka daura aure. Sadakin aure dirhami 2. An gane? Aka daura aure. To mun zo mu magana akan inda Sa'id ibn Musayyab ya ɗauko amarya ya kawo wa ango gida. Shi ango yana ganin abin kaman wasa, da leka sai ya ga fa tabbas ganan amarya a waje. Ba wani ja in ja, ganan amarya a waje, ga mata an kawo masa. Ku yi gaba mana, dattijo shigo mana. Bismillah, bismillah. Ya kawo masa, ya ga an kawo masa mata. Yana ganin kaman wasa kamar gaske, sai ya ga fa ashe da gaske ne an kawo masa matar. To shine yayi kaman ya rikice haka, saboda wani abu ne da bai saba gani ba. Zamu tashi da malai yake cewa bayan ya tattaro mutanen anguwarsu gaba ɗaya, su sun taru sun ganta, sai ya ce to dattijuwar da ke makwabciyarsu, ya ce ga nan wannan matar tawa, don Allah ki kulan min da ita, ina so zan tafi je in kira mahaifiyata dan tana dan nesa da ni. To shine ya bar matarsa amarya da wannan mata dattijuwa makwabciyarsa, ya tafi domin ya je ya kira mahaifiyarsa. Zamu tashi da malai yake cewa wa ma huwa illa qalilun hatta ja'at ummi. Shi ango yake ba da labari, ya ce ba ɗauki lokaci mai tsawo ba, a bayan tafiya ta naje na kira mahaifiyata, can kawai kankace mi sai gashi mahaifiyata ta zo. Falamma ra'atha iltafatat ilayya wa qalat. Mamata da ta ga amarya Amaryar ma kuma 'yar Sa'id ibn Musayyab, da ta ganta tabbas ga nan amarya kuma 'yar akramakallahu, wadda aka hana ɗan sarkin duniya aurenta aka bani. Sai ta jiyo ta kalli ɗan nata, shi Abu Wada'a kenan, ta ce wajihi min wajhika haramun, ta ce ni da kai mu haɗa fuska to haram ne, in lam tatrukuha li hatta usliha sha'anaha, matuƙa baka bar mun wannan yarinyar matan nan amaryan nan, matuƙar baka bar min ita na kai ta gidana, na kintsa ta, na gyara ta, na alkinta ta, na maida ta amarya kamar sauran amare ba, to babu ni babu kai. Idan ka ce sai an bar maka ita kamar yadda babanta ya ɗauko ta hakan nan gayarta ya kawo maka ita, a batta haka za ta ci amarci, ai ba a mata gata ba. Da haka ina so ka bar ni in koma da ita gida, ai yanzu ta riga ta zama mallakar mu, ai tunda matar ɗana ce, ta zama surukata. Da haka zan koma da ita in je in gyara ta, in kintsa ta, in alkinta ta, in kawo maka ita a matsayinta na amarya irin yadda ake kawo kowace amarya. Wannan gyaran da kake gani abu ne tun zamanin da ana yi. Garti Muhammad Sa'id mai littafin Sirrin Nisa tace tun a zamanin da idan za a yi wa mace aure ana mata irin wayannan gyararrakin. Akwai abubuwa da ake na gyara jikin mace, abin da yanzu matan mu suke cewa dilka. Asali larabci ne, dilka ne ai. Dilka larabci ne. Ana yi a gyara jikin mace, kaga duk wanda datti an cire shi, sannan fatan mace ta yi santsi, ya yi sweat sweat. Idan ango ya zo yana da iyali, yana da amarya, sai ya ji ta bambanta da irin abin da ya sani a layi ko irin abin da ya sani a matar shi ta da hakan nan. Da haka ana yin wannan gyaran. Akwai da malaman musulunci suke ta faɗa a kai, very simple. Yanzu kamar misali, amma na ga sun zira min ido ne yayi. Yanzu misali, idan kana so ka gyara jikin matarka, za ka iya samun zogale, ga abin nan ganyen zogale, ɗanyen shi, a kirɓa shi. Idan aka kirɓa shi, kaga zai koma kaman wani mixture haka na idan zama kaman ɗanyi. To sai a kwashe shi, sai a zuba shi a cikin zuma. Idan aka zuba a cikin zuma, sai a nemi madara, fresh milk, sai a zuba a ciki. Ana so mace ta shafa a jikinta na kamar minti 30. Idan ta shafa, sai ta nemi ruwan ɗumi, sai ta wanke, ta yi wanka da sabulu da wannan abu, ta wanke wannan abin bayan kamar minti 25 zuwa 30. Idan tana wanka ta yi kamar sati ɗaya, cikin taimakon Allah za ka ga jikinta ya yi kyau. Duk spot da mace take da shi na ƙuraje da waye da pimples, za ka ga ya gyara. Kai mijinta idan ka zo, Allah ya sa kuka gaisa da ita a matsayin ta na matarka, ko ka taba jikinta, za ka ji ba irin abin da ka sani jiya ko shekaran jiya ba ne. Allah ya sa mun gane. To amma mace kamar tambayar ba taku bace. Kamar ba taku bace wannan. Na aka kun wuce wajen aibu. Da furfurarsu da kome. Amma fa yanzu tambayar da shi yanzu dattijon nan yayi, akwai da dama suna so a irin wannan tambayar. Ya ana yin kamar sati, ƙwarai da gaske ana yi. Ba shi ba ne karatunmu ba, wai nana ta. An gane? To amma malamai suka ce idan su masana suka ce idan mace fara ce, to ana so zuman ta sa kaɗan dan yana sa mace duhu. In baka manta ba, idan mutum ya ƙone da wuta, ai zuma yake sa wajen yayi duhu ba, to ana sa zuma ya zama kaɗan. Sannan kuma Gadat Muhammad Sa'id take cewa ana iya samun bushur, abin nan totuwar masara. Idan yanzu aka dafa masara ba ana cinye bayan ba masarar ba, totuwar sai a daka ta koma gari. Idan aka daka ta koma gari, sai a tankaɗe, sai a zuba a cikin madara. Idan aka zuba a cikin madara, sai a dinga shafawa a jiki, shi ma yana gyara fata ta yi santsi, duk spot yana ɓata. Sannan ana iya samun tumatir, a yanka shi gida biyu, a goga tumatirin a fuska. Idan aka goga shi ɗan mintuna 15 ko 20, sai a wanke da ruwan ɗumi. An gane? Ana samun dankalin turawa, shi ma ana yi da shi. Ba shi ba ne wajen karatunmu ba. To tun a zamanin da, shi yasa take cewa zan je gida in gyara ta, fatar ta a mata dilka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya auri abin nan Nana Juwairiya, a ne Juwairiya bint al-Haris, Juwairiya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas. An gane? Mahaifiyar Anas.
Manzo Allah yake cewa aslih sha'anaha, ki je ki gyara mun al'amarinta. Tace a wannan lokacin da muka tawo a hanya na zo na gyara ta, irin abin da dai ake buƙata ga mace, aka gyara jikinta, aka an gane ya kamata su dilka suwaye suwaye. Da daddare sai na kai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tare da ita. To da haka irin wannan abin da kake gani mata suna yi na ayi lalle, ayi kitso, ayi ƙunshi, ayi waye, duk wani abu ne da musulunci ya yarda da shi ƙwarai da gaske. Shine sai take cewa thumma azuffaha ilaika kama tuzaffu kara'imun nisa'i, sannan sai in maida ta amarya. Zaka ce Adabu Zifaf, littafin Albani, ladubba ne ya ake amarci. Sai in maida ta zanto amarya, gangariyar amarya, a mata gyaran kai irin na amare, a gyaran jiki irin na amare, lalle irin na amare, siffa irin na amare, kaya a mata kayan ado irin na amare, kamar yadda ka san mata masu daraja ana musu irin wannan goma ta arzikin, ai ta ma ya kamata a mata. Bai kamata mace irin wannan a kawo ta gidan miji hakan nan gayanta haka tsura gayanta ba, bai kamata ba yi. Tunda ta zo hannunmu, ka bari za mu je mu gyara ta. Faƙultu, sai shi Abu Wadata yake cewa anti wa ma turidina, ya ce mama duk abin da kika soki da ita babu matsala, na ba da dama. Fadammata ilaiha thalathata ayyamin, mamata sai ta riƙe wannan matar tawa a hannunta tsawon kwana 3, ana ta gyaran jiki, a cire datti, a gyara fata, a gyara kai, a gyara kaza, ana ta gyara, ana ta lalle, ana ta siffa. Thumma zaffatha ilayya, sannan bayan nan mamata bayan ta gama mata kwalliya na amare kakab, sai ta kawo min ita gidana. Kaga yanzu lokacin da baban ta daura mata aure da safe da hantsi, da magariba an kawo ta gida, bayan magariba ne haka kamin isha'i, kawai ɗauko ta aka yi haka gayar ta aka kawo ta. To amma yanzu mamarsa shi ta je ta gyara ta. Fa idha hiya min abhani sa'il Madinati jamalan, ya ce wallahi sai ta zama duk cikin garin Madina idan kana neman mace mafi kyau ta fi duk matan garin Madina kyau. Larabawa fa irin na Madina, a ce mace tana daga cikin beauty contest, kai ka san ai ba ƙaramin kyau ba ne da ita. An gane? Da haka sai zamanto tana daga cikin mata mafiya kyau a cikin matan da zaka lissafa su a babin kyau a garin Madina. Malamai sun tattauna game da a ina kyau yake. Kyan namiji ko kyan mace a ina ake gane shi, malamai sun tattaunawa. Wasu malamai suka ce ana gane kyan mace ne da kyan namiji da baki, kyau yana baki. Wasu suka ce a kyau yana hanci, wasu suka ce a kyau yana ido. Mun gane bambancin? To amma da yawa daga cikin malamai, kamar akwai littafin Ayman al-Muzayyin Dr. Farid, suna ganin cewa abin da masana jikin ɗan adam suka fi karkatuwa zuwa gare shi ne kyan mutum, kyan mace na idanta. An gane? Shi yasa kake ganin duk munin mace in tana da ido sai ga tana ɗaukar hankalin maza. Yanzu misali dukkan ƴar China, ƴar China dukkanta sai kana ganin abin da to akwai abin da aka yi missing. Me aka yi missing? To ai shine ai. Amma yanzu kaga ƴar India duk munin ta sai ga tana da kyau, saboda Allah ya ba su me? Yalwar ido. To shi yasa malamai suka ce yawanci ido yana kyau, yana ido. Wa ahfazin nasi likitabillahi azza wa jalla. Yace kuma da aka kawo min ita ranan, mamata ta kawo ta, ta zama cip cip da lallanta da siffarta, an mata dilka, an mata kitso, an mata komai. Yace da muka zo muka zauna, sai na dan fara karatun Qur'ani, za mu dan yi tukuri haka in ga ya matsayin haddata. Yace sai na gane cewa a cikin mutanen da ake lissafa su a babin haddasa ta Qur'ani su tana da kyau a garin Madina, tana daga cikin best mutanen da suke da best hadda. In sittin ɗinta lafiya lau, za ta karanta maka aya, ta fassara maka aya, ta gaya maka sababin nuzul inda aya ta sauka, ta ce ma fiqhun ayar, lugar ayar, Qur'ani filla filla take wa aya. Mace fa. Wa arwahum li hadithi rasul alaihi salatu wassalam. Yace da muka gama babun Qur'ani sai muka zo magana akan hadisi, sai na samu a babun hadisi kuma adadin hadisan da take da shi akan ta hadda, idan da za a lissafa mutanen da suke da yawan haddan hadisan manzon Allah a garin Madina, ya kamata a saka ta a ciki. Yana ɗan gara ɗan hadisansa, sai ga shi wannan fa malama ya auro. Wa arafin nisa'i bi huquqiz zawj, ya ce a babun kuma kai Allah ya ma albarka, kuma sa addu'a Allah ya biya shi da aljanna.
Sai ya zama a babin kiyaye haƙoƙin miji kuma a zamantakewar aure, to kuma tana daga cikin mata da suka fi sanin, za a yi rubutu a jikin masallaci, tana daga cikin mata da suka fi sanin haƙoƙin miji a babin aure. Akwai matar da zaka samu ga karatun Qur'ani, ga sanin hadisai, ga zafin zuwa Islamiyya, amma idan ka zo gidanta zaka samu ita da mijinta kaman ka ce Annabi Musa da Fir'auna haka ake zama. Bar san haƙƙin mijinta ba, bar san tawa mijinta magana mai daɗi ba, bar san tawa mijinta kwalliya ba, bar san tawa duk abin da ka san namiji yana buƙata a wajen mace ba ta sani ba. Ita abin da aka ce a taɓa ta ba da aya, a taɓa ta ba da hadisi, amma haƙƙin miji zero. To shi yasa ma da yake cewa ta san haƙƙin mijinta da ke kanta. Famakastu ma'aha ayyaman la yazuruni abuha aw ahadun min ahliha. Yace haka muka yi zaman kwanaki masu tsawo, daga gidansu babu wani wanda ya kama ziyara. Mahaifinta bai zo gidanmu ba, ƙannanta, yayyanta ba su zo gidanmu saboda an bar mu mu ci amarci. Bayar abin da ake yanzu ba, daga an kai amarya sai ka samu kullum an ji an cika maka gida. Dan garar da aka kawo maka yayin sun cinye hankalin su zai kwanta. Wallahi ce fa ne sai ishe ka. An kawo shinkafa rabin buhu, dan magi, dan waye, kafin su daina zuwa sati da ai bakwai ne sun cinye abin da suka kawo, dama su aka kawowa. To me amfanin kawo maka abin kai? Sun kawo sun cinye. Hannun bayarwa, hannun kyauta, hannun karɓa. Ba wanda ya zo gidan, baban ya hana, saboda kada a zo a shiga rayuwarsu. A batta su zauna su fahimci juna da mijinta. Thumma inni ataitu halaqata shaykhi fil masjid. Yace wata rana sai na zo wajen karatun malam sai Ibn Musayyib a masallacin manzon Allah, fa sallamtu alaihi, sai na mai sallama, faradda alayya salam, malam sai ce mu alaikas salam, walam yukallimuni, amma bai mun magana ba bayan wannan. Yace assalamu alayka akarmakallah, sai ce alaikas salam, bayan wannan bai sake ce min komai ba. Falamma faddal majlis, lokacin da majalisin karatu ya watse, kowa ya tashi, daga ni sai malam, walam yabqa gairi, babu wanda ya rage sai ni da shi. Qala, sai ce ma halu zawjatika ya aba wada'ata. Yace ya kai Abu Wada'a, yaya yanayin matarka, ya matarka take? Ina fatan dai tana lafiya ko? Ina fatan ba matsala ko? Fa qultu, sai nace hiya alama yuhibbu as-sadiqu wa yakrahu al-adu. Yace ai matata tana yanayin da duk masoyina zai so ya ganta a wannan yanayin, maƙina ko ba zai so ya ganta a wannan yanayin ba. Akwai mutumin da idan ka samu ci gaba shi murna yake, dan yana son kai, yana ƙaunar kuma soyayya ce ta Allah. Akwai wanda shi kuma idan ka samu ci gaba to kuma haushin ka zai ji. An gane me yasa Allah ya baka? To shi yasa ya ce duk masoyina yana son halin da mata take ciki, kenan halin alkhairi ne. Duk maƙina kuma zai ƙi halin da mata take ciki. Da haka ba ni da matsala a babin gidana gaskiya. Zamana da iyalina wallahi babu matsala. Na same ta macen kirki, macen ƙwarai, muna zaune lafiya da ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un. Manzon Allah ya ce duniya wajen jin daɗi ne. Mafi alkhairin jin daɗin duniya shine Allah ya baka mace ta ƙwarai, mace ta kirki. Shi yasa idan malamai suka tashi lissafa macen ƙwarai, macen kirki, idan za su ba da halaye da ya kamata mata su koya, sai su dinga ba da misali da halayen Nana Khadija binti Khuwailid, matar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wani abin da ka san namiji yana buƙata a wajen mace, Nana Khadija sai da sauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da namiji yake so ya ga ya cimma a rayuwa, to ana so matar shi dinga taimaka masa. Ka duba da manzo Allah ya zo da annabta, wanda ya fara musulunta ita ce matarsa Nana Khadija, ita ce farkon musulunta a duniya. Lokacin da manzo Allah yake da'awa, tun yana da'awa a sirri, yabi wannan ya kira shi, yabi wannan ya kira shi, a ɓoye a ɓoye, ita ma a lokacin take bi gida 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 take taimaka manzo Allah. Haka mata da suka shiga musulunci. Lokacin da aka ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, anil jahilin ne ko? Fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin ne. Da Allah ya ce ka tsage abin da aka aiko ka da shi, manzo Allah da ya fara addu'a jahran, Nana kai ita ma sai ta fara da'awa a fili, take kira kai babu wani nuku-nuku. Manzo Allah da'awa tana buƙatar dukiya, ba a da'awa sai da dawa, sai da kuɗi ai. Dukiyar ta gaba ɗaya akan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙare, har aka wayi gari kanzo take dakawa maki sallallahu alaihi wasallam ta mishi kogon garin Hira da dukiyar ta manzo Allah. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa idan manzo Allah ya tuna na Khadija yana yabanta, ƙauna na Khadija ta shigo gidan manzo Allah sai ɗauki kyauta ya bata, sai ta ce wai me yasa kake yawan babin na Khadija, me yasa kake yawan fadan alkhairinta?
Allah bai canza maka da irina ba budurwa, kana kiran wata mata mai wushiriya wadda ba ta da haƙwara mai dare shi? Manzo Allah ya ce Allah bai canza min da mafi alkhairi akan Nana Khadija ba. Yace na aure ta a lokacin ni ba komai ba ne. Ta taimake ni da dukiyarta, ta taimake ni da duk abin da take da shi. Allah ya bani ƴaƴa da ita, wata mata Allah bai bani ƴaƴa da ita ba. Tace daga nan sai na ja baki na na yi shiru. In ana magana akan Khadija bana sa baki dan na san ta riga ta min nisa. An gane? To haka ake so mace dinga taimakon mijinta kan abin da ya saka a gaba. Duk abin da kake yi matarka ta dinga taimaka maka akai, zai sa ka ƙara ƙaunarta, ka ƙara santa. Amma mata suna cewa za su taimaka namiji a harkar komai abin da harka abu ɗaya. Mun gane karatun? Lokacin da kace za ka yi me? Ƙarin aure, to ita a nan babu taimakonta. Eh fa, kuma ana aka fi samun soyayya fa. To malam sai yake cewa faqala alhamdulillah. Malam sai ya ce to na gode wa Allah tunda baka same ta da matsala ba. Falamma uttu ila baiti. Abu Wadata yake cewa lokacin da dawo gida, wajadtu qad wajjaha ilaina mablagan wafiran min al-mali nasta'ina bihi ala hayatina. Fitan da na yi ashe na tafi karatu, shi malam ashe har yayi making wasu arrangement. Kafin na dawo gida ya sa an samu kuɗi mai yawa, an sa a cikin jaka, an aiko mana gida. Ina zuwa na sami, ka san dama na auri, ya auri yarinyar dukiyarsa dirhami nawa? Uku ne. Ya ba da biyu sadaki, saura nawa? Kawai sai tarar da an kawo masa miliyoyin kuɗi gida an aje masa. Sirikinsa ya ce malan wafiran mablagan wafiran min almal, dukiya mai yawa ya kawo mana. Kamar ka kaddara yanzu ka auri yar mutum ya aiko maka miliyan 10 ya ce gashi a ɗan jajari. Kaga ya baka mata, ya baka rayuwa. Ko? In ya muri barawo ya ƙwace kuɗinsa a hanya. Barawo sai ya ce kwa mota ku tafi, ya ce je ina? Ya ce ai ga rayuwar tawa ka ƙwace, ya ce gwanda kashe ni. Kuɗi duk rayuwa abokin rayuwa ne, ai gishirin rayuwa ne. Da haka sai ga ya aiko musu kuɗi mai yawa don su taimaka wa kansu a rayuwa. Faqala Ibn Abdul Malik, dan Abdul Malik da yake wannan tambayin wannan ƙaramin yaron sai ya ce ajibun amru hadha rajul. Yace kai al'amarin wannan malamin sai Ibn Musayyab abun ban mamaki ne. A'a, faqala lahu rajul min ahli Madina. Sai wani mutumi dan Madina yana wajen shi ma bayan mai ba da labarin sai ya ce wa ma wajhul ajabi fihi ayyuhal amiru. Yace ya kai sarki mai jiran gado, wannan ƙaramin yaron ai dan sarki sarki ne Yarima. Yace me abun mamaki dan kaji an ce Ibn Musayyab yayi wannan abin, me abun mamaki? Innahu mru'un ja'ala dunyahu maqiyatan li ukhrahu. Ai shi sai Ibn Musayyab wani mutum ne wanda ya maida rayuwar duniyar nan ta zanto masa wani matattakala ne dan ya samu lahira. Duniya wajen neman lahira ne. Shi yasa Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Sai Allah ya ce wala tabghil fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Da haka Allah ya ce kada ka manta da rabanka na duniya, amma ya zamanto ka kyautata wajen neman, ka kyautata wajen kashewan, ka kyautata wajen ibadarka kamar da Allah ya kyautata maka wajen halittarka da abin da ya baka. Da haka ya zanto duniya ta taimaka maka wajen samun lahira. A duniya za ka gina gidanka na lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan aljanna ya shiga aljanna, ya fi sanin gidan shi na aljanna akan gidan shi na duniya. Me yasa? Saboda kai ka gina gidan da hannunka. Zai yi wata ranka zo ka bata a gidanka na duniya, amma gidanka na lahira kana gani ka san wannan ne gidanka. To shi yasa yake cewa shi ya mai da duniyarsa wajen ta zama masa wajen mata takala ne domin ya samu lahira. Washtara li nafsihi wa li ahlihi albaqiyata bil faniya. Ya saya ma kansa da iyalansa mai wanzuwa, sai ya haƙura da wadda mai ƙarewa ce. Shi tarbiyyar gidansa shine da matansa da yaransa gaba ɗaya sun ginu ne akan neman rayuwar lahira ba gina duniya ba. Wannan kuma daga cikin tarbiyyar Abi Huraira. Abu Huraira radiyallahu an yana da bawa. Ya taɓa sai da bawan. Bawan ya roƙi wanda ya siye shi ce dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri, ka maida ni ga Abu Huraira baka kuɗinka. Shikenan wanda ya sai bawa ya samu Abu Huraira ce bawan ne ya matsa fa cewa sai na dawo da shi hannunka ka bani kuɗina. Sai ya ce me faru? Sai aka tambayi bawa. Sai ya ce na saba lokacin da nake gidanka ya Abu Huraira, ni da kai da matarka muna raba dare gida uku ne. Daga an yi sallar isha'i Abu Huraira zai fara qiyamul laili.
Zuwa 1/3 dare sai ya kwanta, sai ya tashi matarsa. Ita kuma ta yi daga 1/3 dare zuwa 2/3 dare. Sai ba sai wancan na ƙarshe ba, sai a tada bawa sai yayi. Gobe sai a juya. Haka ake rotation ɗin qiyamul layl. Babu lokacin da a gidan Abu da ba a sallar dare. To na je gidan da kawai bacci suke ta yi. Ban saba wannan rayuwar ba, bacci suke, kwana suke suna bacci. Dan Allah ka taimaka min kada zuciyata ta lalace. Abu Hurairah mai da wancan mutumin kuɗin sai ya ƙara siyan bawan. Kuma muna ganewa kuwa? To kaga yanzu sun haƙura rayuwar duniya dan su samu lahira. Wal akhiratu khairul laka min al-ula. Rayuwar lahira ta fi maka rayuwar duniya alkhairi. Wani abu da malamai suke cewa za a kwatanta duniya ka gane shi ne, idan za Allah zai baka shekara 100 a duniya, ran da ka mutu wallahi ba za ka tuno da wannan shekara 100 da kai a baya ba. Za a tambayi wanda suka mutu, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'd yawm fas'al al adina. Idan mutum ya mutu za a tambaye shi, wai rayuwa kwanaki nawa kai a duniya? Ai kai rayuwa shekaru masu yawa. Ce a'a, ni fa a rayuwar duniyan gaba ɗaya kwana ɗaya nayi, kai ban ma kai kwana ɗaya ba, an haife ni da asuba na mutu da azahar ne. Amma a tambayi masu ƙididdiga, mala'ikun da suke rubuta ayyuka, suke rubuta, a tambayi masu ƙididdiga za su ba da bayani, ni wallahi ban ma girma ba, an haife ni da safe na mutu da azahar ne. Idan ka mutu yanzu da kai da wanda bai rayu shekara 100 nan ba za ka ji ɗaya kuke. To shi yasa suka haƙura da rayuwar nan mai ƙarewa don su samu dawwamammiya mai wanzuwa. Fa wallahi innahu ma danna ala ibni amiril mu'minina ibnatihi. Shi wannan mutumin dan Madina sai ya ce wallahi na rantsi hadda Allah, sai ibn Musayyab bai hana dan shugaban mu'mina yarsa ba, wala ra'ahu ghayra kuf'in laha, kuma ba wai yaƙi ba da yarsa ma dan khalifa dan wai yana ganin cewa dan khalifa bai dace a wuri ta ba ne, ba haka ba ne. Wa inna ma khafa alaiha fitnatad dunya, ya ƙi ba wa ɗan khalifa yarsa ne don gudun kada fitinar duniya ta kwashe ta, ta duba gidan da ta fito da ta bir samu ta je ta halaka a can gidan. Ai kaga na faɗi bawan Abu Huraira an sai da shi ya dawo. To idan wani lokaci duk imaninka duk taƙawarka idan ka shiga cikin daula wasu abubuwa na canzawa. Malam, ko samun ka ne ya ƙaru wasu ibadodin kasawa kake yi. Garin nema sai ka ce kaga ba za ka yi ƙiyamun laili ba, wala haka ce babu lokacin yi, rawatib ka ce babu lokacin yi, azhar din ma sai a guje zaka samu ruku'un ƙarshe. Amma lokacin da kake cikin halin Allah ya baka, zaka samu kai zaka share masallaci, kai zaka kira sallah. Kai zaka kira sallah. An gane ai, daga mutum ya zama ladani sai a fara ganin bai da abin yi ne. Ko kun gane karatun? To shi yasa yake cewa ba yana ji mata tsoron kada ta shiga cikin gidan sarauta, tarbiyyar da ta samu na bauta da ilimi da karatu ya rushe. Walaqad sa'alahu ba'du ashabihi, wasu daga cikin abokanansa shi Sayyid Musayyab sun tambaye shi, faqala suka ce ataruddu khutbata amirul mu'minin, yanzu kai Sayyid Musayyab shugaban mu mai duniya zai zo neman auren yarka maɗansa ka hana? Wa tuzawwiju ibnataka min rajulin min ammatil muslimin, amma ka ɗauki wannan yarinyar ka ba wa gama garin musulmai haka da ba kowa ba komai ba. Dan shugaban duniya ya zo nema an hana shi, amma an ɗauka an ba wa almajiri irin mu. An gane malam? Malam kamar kai ne fa Zahra Buhari. Eh, a hana dan wani babba, dan wani minista, dan wani hamshaki mai kuɗi a hana shi, a zuwa ce an ɗauka ta ce kai sai kai ɗin nan, in ba kai ba sai dai a mutu. Sai a ɗauka a baka. Za ka karɓa? Na? Na? Za ka haƙuri karɓa? ‘Yan shugaban ƙasan? Haƙuri za ka yi? Ka san talaka akwai ƙarfin hali ai. Talaka, masha Allah, ƙarfin hali. Eh, ai abin da yake tare da mu yana da ƙarfi shi ma. Shi yasa muke zama da ƙarfin mu ai. Allah ya masa ƙarfi shi ma ai. Ba ganin ya riƙe ka kai ka kwaci gagara. Wallahi malam in ya shaƙi. Allah ya rufa mana asiri. Ya mana shaƙa kaɗan.
Za a ga mutum yana tafiya shi kaɗai na surutu. Wallahi mutum na taɓa ganin yana tafiya yana magana magin go magi. Shi kai yana tafiya na ce sa malam lafiya, ya ce nam nam. Na ce na kana maganan mage, ce wallahi ban sani ba. Wallahi bai sani ba. Na ce magana kake, ce wallahi ban sani ba. Ya ce wallahi malam yau ce kawai. Na ce ka biya unna a hankali fa. In yau ta wuce ma akwai gobe, in gobe ta wuce ma akwai jibi. In baka bi ta a hankali ba za ka halakar da kanka ne. Dan yanzu damar da Allah ba kana tafiya ma alkhairi ne. Idan ka sa yau a ranka sai ta kwantar da kai, zama kana ganin yau din ba za ka yi zuwa ka nemo maganin yau din ba. Ba shine ba? Malam sai yake cewa faqala, sai ya ce innabnati, ya ce yata amanatun fi unuqi. Abokinsa da ya tambaye shi me yasa ka dan khalifa, sai ya ce yata amana ce a wuyana. Wa qad taharraitu fima sanatuhu laha salaha amriha. Yace na riga na yi iya ƙoƙari na da bincike na wajen na ga na aikata mata abin da zai zanto mata ingantuwa, inganta rayuwarta. Na iya bincike na ga me zan iya yi, na ga abin da zan mata, na mata abin da zai inganta rayuwarta. Faqila lahu kaifa, sai aka ce me yasa ka, me kake nufi da wannan magana cewa ka iya kokarinka da bincikenka, sai ka ga abin da ka mata shine ka ga abin da hana dan sarki shine abin da zai inganta rayuwarta. Faqala, sai ce ma zannukum biha idan taqalat ila qusuri bani Umayya. Ya kuke ga rayuwar yata za ta kasance idan aka wayi gari yau ta shiga gidan benaye lafta lafta kantama kantaman benaye na daular Banu Umayya, ta shiga bila, ta shiga gidan gwamnati. Wa taqallabat baina riyashiha wa athathiha. Yace sai ta wayi gari tana kai kawo cikin kayan sarauta, tana kai kawo cikin kayan jin daɗi na sarauta. Ya kuke ga rayuwarta za ta kasance? Kai ne malam aka wayi gari kana karyawa da ƙyar. Yau sai Allah madaukin sarki ya sa idan aka maka abin karyawa kana bacci, sai an gama gaba ɗaya za a taso ka. Nan farfesun kifi ne, nan ganda ne, nan kayan ciki ne, nan kamoniya ne, nan chips ne, nan duk an ajiye maka. Kai da kake ci abinci da ƙyar, kana tashi tun asuba ka fara karatu, yanzu an zo an tsara maka wata rayuwa na ba za a tashe ka ba bayan ka yi sallah asuba sai ƙarfe 9 sai ƙarfe 10. Komai yi ma za a yi, masu maka tausa daban, masu wanke ma kafa daban, masu ma tsifa daban, wanda za su ma massage daban, masu ma kaza daban. Yace yanzu yau ƴata aka waye gari ta shiga wannan gidan, ya zama tana fantamawa cikin kayan sarauta, kayan da kake gani mai zubi mai waye, sannan kuma tana jin, ta samu jin daɗi na masu sarauta. Ya kake ga ta kasance? Kai ka sa akwai da sai a rasa shi, haka ne? Yace wa qamal khadamu, sai aka wayi gari masu hidima bayi 10 a nan, 10 a nan, tana tafiya, masu riƙe kandayinta daban, masu riƙe kazanta daban, masu matsar da mutane gefa daban, masu duba mata gabanta babu matsala daban, masu kaza, bayi mutum 15 20 suke gadinta. Wal hashamu, da kuma wadda za su dinga fushi idan ta fusata, irin yan bodyguard ɗin nan, akwai wanda shi idan an taba ka shi sai ya fi ka fushi ma. Shi alhashim wanda zai yi fushi saboda fushinka, ana samu cikin danginka, ana samu cikin bayi. Wal jawari, sannan ga kuyangai bayi da za a bata masu mata kaza. Mutum ɗaya sai kaga yar sarauta tana da kuyangai masu mata hidima mutum 20, mutum 30. Malaman tafsiri suka ce yar fir'auna da malaman tarihi, wannan wadda mashida mai mata kitson nan ta musulunta sanadiyar ta bayyana musuluncin ta sanadiyar kitsanta, masu kula da wannan yarinyar sun fi mutum 50. Kowanne a cikin kuyangan na aikinta daban, mai dafa mata tuwo daban, mai kawo mata daban, mai mata kaza daban, mai mata tsifa daban. Sai aka ce mashidatu binti fir'aun, mai wa ƴar fir'auna tsifa, ita tsifa kawai za ta yi fa aikin ta ya gama, mai mata kitso kuma daban ne. Ƴata sai aka wayi gari aka saka mata wa'annan kuyangan bai daidai ha, su suke aiki a kanta. Wa ne miniha, ga wasu a gabanta, ga wasu a damanta, wa an shimaliha, ga wasu a hagunta. Tana tafiya ta ko'ina, bayi ne da ke kula da ita, da kuyanga da ke kula da ita. Ta ina kake ganin yarinya za ta zauna lafiya? Summa wajadat nafsaha ba'da zalika zawjan lil khalifa. Bayan nan kuma ana nan ana nan sai aka wayi gari baban sai ya mutu. Kaga idan baban ya mutu, wanda za a ba khalifa shine wannan dan nasa wanda ya aure ita yar Sa'id bin Musayyab. Kun yarda?
Za a zo a wayi gari kuma ta zamanto matar khalifa saboda baban ya mutu ya zama khalifa. Yanzu kaga idan da matar ɗan sarki ne, yanzu kuma ta kuma matar sarki. Kaga duk wannan mulkin zai ƙaru, su bodyguard za su ƙaru, bayi za su ƙaru, kuyangai za su ƙaru, masu gadi masu fushi da fushinta duk za su ƙaru. Aina yusbihu dinuha yawma idhin. Yesu dan Allah yake ga abokin nasa, ka gaya mu addinin ta ya zai wayi gari idan ta samu kanta a wannan yanayin, yaya addinin ta zai wayi gari? Ka san dole a samu wasu matsaloli da addinin ta. Wani abin za a neme shi a rasa, dole dole ana kallo za a nema a rasa. Wani abin ba zai yiwu ba. Azumin Litinin da Alhamis zai gagara, qiyamul laili za ta gagara, rawatib za su gagara, duha za ta gagara, hidimomi na addini saba tana yi ma Allah tsakaninta da ubangijinta za su gagara. Faqala rajul min ahli Sham, wani mutumi dan ƙasar Siriya yana wajen sai ya ce, yabdu anna sahibakum dirazun Farid minan nas. Sai ya ce alama ne cewa wannan mutumin naku a tsakani da Allah mutum na musamman ne wadda cikin mutane ɗaiɗaiku ne ba su da yawa. In ba haka ba wani irin mutum ne wannan? A zo neman auren yarsa, ɗan khalifan duniya ya damu da kula da addinin yarsa ne matsalarsa, ba abin da yarinya ta samu na jin daɗi ba. Da Allah an tambaye mu yanzu misali, idan wannan bawan Allah ya dawo rayuwa a yanzu, ya zo ya ga yadda ake aure, idan uba aka zo neman yarsa, farko abin da yake fara dubawa shine me aikinsa. Haka ne? Idan yana aiki nawa ne albashinsa? Yana da gidan kansa? Uwar yarinya ma kwaɗayinta kenan, ina za su je su karya ƙashin kaza. Wata mata wai fa bai wuce sati 2 nan ba na ji tana cewa wai wata ke ban labarin cewa ga abin da suke da wannan matar, wani yaro dan NAPEP ya zo neman auren yarta, yarinyar tana son shi kamar ta mutu. Baban yarinyar mai ƙaramin ƙarfi ne, sai ta ce ba zan ba shi ba, ni a wahale ita ma a wahale. Kun fahimce ni kuwa? Yanzu tana nufin kenan tana son mai dan abin hannu ya zo neman auren yarta, amma ba za ta yadda ita a wahale a hannun baban yarinyar kuma ta aura wa yarta wanda shi ma za ta sha wahala ba. Ta manta inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi hisab. Bahaushe ya ce dai Allah yakan yi baturi, idan yau Allah ya ga dama sai ya tsame ka a talauci, ba za ka sake ba har ka mutu. Ina ruwan Allah madaukakin sarki? Wallahi idan Allah ya so a daren sai ka mallaki miliyan 1000 biliyan 1. Idan zaka ce kullum sai ka kashe 250,000, sai ka yi shekara 12 kuɗin bai ƙare ba. Allah ya ba zai baka ba? Duk wanda ya tara arzikin duniya wa ya bashi? Allah. Da haka abin ya ba da mamaki tun a wancan lokaci yake ganin cewa gaskiya wani ɗaya ne a cikin mutane. Faqala rajul madani, wannan mutumin da yake ba da labari dan Madina sai yake cewa wallahi ma adauta alhaq abadan, ya ce wallahi magana nan da kai ba ta nesa da gaskiya ba har abada, abin da ka faɗa haka ne. Mutum ne special, mutum ne a cikin mutane na musamman ne, daban ne a cikin mutane. Samun iri shi yana da matuƙar wahala. Fa huwa sawwamun sawwamu naharin, idan ayini ne kullum zaka samu yana azumi, yau yayi gobe ya huta, yau yayi gobe ya huta. Zaka samu mutum ne mai yawaita azumi da yini. Sannan qawwamu laylin, mutum ne mai yawan tashi sallar dare. Yanzu akwai wanda mai yawa ban sani ba, na san insha Allah a nan ba za a samu ba, amma akwai wanda mai yawa za ka samu a cikin mutane, duk wanda yake zuwa karatu zai wuya ga samu irin wannan jarabawar. Yanzu akwai wanda bashi da qiyamul layl tun azumin Ramadana. Anan? Anan babu. Karfa mana asiri. Qiyamul layl. Yanzu a nan kana ga za a samu wanda da bashi da qiyamul layl tun azumi? Sosai ma? Qiyamul layl fa da abu salihin, manzala ce ɗabi'an mutanen ƙwarai fa. Kanu qalilan min al-layli ma, mutanen kirki mu'minai baccin su kaɗan ne. Idan asbahi ta kusa kuma bil asharihum, idan asbahi ta kusa su fara istighfari. Manzala da za a bashi annabta, abin da aka kafa shi da shine qiyamul layli. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa, Nisfa aw inqus minhu aw zid alayhi wa ratil qur'ana. Manzon Allah da za a ba shi annabta, qiyamul layl aka sa shi ya kafu. In kana qiyamul layl babu wata pressure da ba za ka yi standing ba, wallahi babu. Babu wani abin da zai dame ka a rayuwa. Idan ka lazimci qiyamul layl, kafin abu ya zo ya dame ka zama to maka matsala, wallahi Allah yake warware maka shi. Za ga abu yana so kamar zai baka tsoro, kawai sai ga kafin ya zo Ubangiji ya fasa maka shi. A lokacin kana qiyamul layli, fuskar ka za ta yi wani haske saɓanin irin na mutane, zuciyarka za ta zama clean saɓanin na mutane. Allah zai dinga sa albarka a rayuwarka, ya dinga sa albarka ma zuriyarka. Duk mutanen ƙwarai sai ka samu qiyamul layli suke. Yanzu wannan da muke maganar sa na daga cikin abin da ake bashi ne me qiyamul layli. Ba gashi Allah ya tsare masa zuriyarsa ba, kaga yasa irin abin da ta zama. Amma ka kwana kana bacci kuma ka ce kana tsammanin Allah ya maka daidai 100%, kar ka yaudari kanka. Wani ya tambaya Al-Hasan, ya taba tambayar Al-Hasan Al-Basri, ya ce ina so in dinga tashi sallar dare amma bana iyawa. Yace ya zaka wuni kana saba wa Allah, Allah ya baka dama ka tashi da dare ka masa bauta? Ai wannan wani fage ne na mutanen ƙwarai wanda Allah ya tace, ya zaba, ya wanke su ake ba su wannan damar. Idan kaga baka ya tashi qiyamul laili, dan uwa ka binciki imaninka. San duniya ya riga ya cika maka zuciyarka. In har baka iya tashi ko raka'a biyu ka wa Allah ka kwanta, akwai buƙatar ka tsaya ka yi kuka, ka zubar da hawaye ka kanka faɗa cewa rayuwarka tana cikin haɗari. Ko da ka sauke farillai, akwai wata asara babba da kake wa rayuwarka. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kwana na bacci, wannan mutumin shedan ya zo ya tsula masa fitsari a hanci. Yanzu kan ba fitsari shi da yake mana, mu har kashi ma yake mana yi. Dan wani sallah asuba ma baya tashi. Akwai wanda zaka yi shi ƙarfe 9 na safe ya ce wallahi ina bacci ne. Kai asuba ya ce wallahi bai sallah asuba ba. Akwai wanda time na asuban shi ƙarfe 10. Wallahi alazim haka rayuwar shi take. Sallah asuban shi kullun ƙarfe 10. Ba a tashin shi, matar shi ba a tashin shi. In ya tashi fada yake yi. Da haka sai ya tashi ƙarfe 10 zai shiga ban ɗaki yayi wanka, in ya fito ya shafa mai, ya sa kayan shi zai fita, sai sallah asuba sai ya fita kasuwa. Sallan ma dai sai ya tsaya yayi wanka yayi waye. Hajja nahwan min 40 hajjatan. A rayuwarsa ya ji aikin hajji ɗai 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 kusan aikin hajji guda 40. Wa ma fatatu takbiratul ula fi masjidir rasul alayhi salatu wassalam mundu 40 aman. Ba a taɓa ta da iqamar sallah a masallacin manzon Allah limami ya kabbar harama ta farko baya sahu ba. Sai da ya jera shekara 40 yana wannan aikin. Ko kwana ɗaya bai misin ba. Kar ka manta zai rashin lafiya. Yana da uzuri. Zai yi kaza zai kaza, amma sallan asbahi shekara 40 ba a taɓa yin kabbar harama a masallacin manzon Allah shekara 40 ba ya kabbar harama da shi ba. Wala urifa anhu annahu nazara ila qafa rajulin fi salati khilal dhalika abadan. A tsakanin wannan shekara 40 din ya ce bai taɓa kallon ƙeyar mutum a gaban shi ba sai ƙeyar limamin sa. Li muhafazati ala saff al-awwal, saboda kiyaye sahun farko a shekara 40 bai taɓa sallah a sahu na biyu ba. Na'am? Eh, sai wanda Allah ya, amma kuma sun dage. Su ma akwai dagewar su. Eh, Allah ne zai dacar da kai. Shi yasa manzo Allah ya ce khairul quruni thumma alladhina, manzo Allah ya ce mafi alkhairin karni shine wanda na rayu a ciki, sai wanda za su suka biyo bayan su, irin wayannan kenan. Wa kana fi wus'ihi an yatazawwaja biman yasha'u min nisa'i Quraish. Mutum ne kuma wanda Allah ya masa arziki da wadata. A arzikinsa da wadatarsa duk yariyar da ya nemi aurenta cikin Qurayshawa zuriyar manzo Allah zai yi aurenta. Ga ilimi, ga dukiya. Fa'athara binta Abi Hurairah radiyallahu anhu ala sa'irin nisa'i. Amma shi sai ce baya son Qurayshawa, ya fi son ‘yar Abu Huraira. Ya fifita aure ‘yar Abu Huraira akan sauran mata. Me yasa? Wa dhalika limanzilatihi min rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda matsayin Abu Huraira a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah yanzu da ya aure ‘yar Abu Huraira, babanta malamin hadisi ko? Da ya aure ‘yar Abu Huraira, Ta auro wannan yarinyar da ake gaya maka cewa a mutanen garin Madina tana daga cikin mutanen da suka fi kowa yawan haddan hadisai. Aure albarka ko bai albarka ba? Albasa ta yi harin ruwa ai. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa cikin suratul Araf, wannan ayar na kada ka je ka yi shuka a inda bai da kyau. Na yawwa, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Allah ya ce waje mai kyau, idan aka yi shuka mai kyau a waje mai kyau, yana fitar da zangarniya mai kyau. Ka yadda? Idan ka samu ƙasa fertile land, ƙasa da take da takinta tana da kyau, aka yi shuka, za ga zangarniyoyi masha Allah. Amma idan ka samu wajen da baya da kyau kai shuka fako tsandauri, ba zai fitar da abu mai kyau ba. To hakan nan mace take, idan ka samu macen ƙwarai mai tarbiyya, yarinyar kirki, yar dattawa, mai tsoron Allah, ka aure ta, kai ma kuma masha Allah, sai ka samu kun haifi zuriya ta gari. Al-khabithatu wal khabithuna wat tayyibatu wat tayyibuna ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Da haka idan kai na ƙwarai, matarka ta ƙwarai, sai ga kuna samun zuriya sweet sweet. Amma sai ka je kai na ƙwarai, ka je ka samu wata yarinya ga ta nan fasika, sai ga ana haifo wasu yara ka gagara gane kansu da gindinsu. Ka ce ni je ban san halin nan a ina suka samu ba, mamarsu ba ta ƙwarai ba ce. To shi yasa a nan yake cewa sai ya fifita yar Abu Huraira, sai ta haifi masa irin wayancan yaran. Wasati riwayati li hadithihi, me yasa ya aura? Saboda yalwar yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kan Abu Huraira, shi yasa aure Abu Huraira dan sa haifo ƴaƴa irin ƴaƴan Abu Huraira. Wa shiddati raghbati fil akhzi anhu, kuma yana da kwaɗayin ya dinga zuwa gaban Abu Huraira yana ɗaukan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya zama sirikin shi, zai zama kamar dan sa ai, da haka zai samu daman ɗaukan hadisai sosai a hannunsa. Walaqad nazara nafsahu lil ilmi منذ nu'umati azfarihi, ya riga yayi bakancan rayuwarsa, ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya ma neman ilimi tun da ya fara girma. Yace rayuwarsa gaba ɗaya ya ba wa ilimi. Fadakala ala azwajin nabiyyi alaihi salatu wassalam, farko inda ya fara karatu shine wajen matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wajen Nana Aisha, Nana Sauda, Nana Juwairiya, Nana Ummu Salama, duk matan manzala da suke raye sai yake zuwa yana kwasan ilimin hadisan manzala a bakin su. Wata athara bihinna, kuma ya tasirantu da matan manzon Allah dan tarbiyyar manzon Allah ne. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i nittaqaitunna. Allah ya ce ya ku matan manzon Allah, ku ba irin sauran ɗaiɗaikun mataye ba ne in kun zanto ma kiyaye masu kiyaye dokokin Allah. Doka Allah ya ba su kiyaye dokokin Allah kenan. Da haka zama da su zaka koyi kiyaye dokokin Allah. Da haka ya tasirantu su ƙwarai da gaske. Da haka sai zanto rayuwarsa gaba ɗaya zaka na ganin kamar photocopy ce ta rayuwar matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wata talmaza ala yadai Zaid bin Thabit, yayi karatun almajirancin sa, yayi karatun sa na hadisi da Qur'ani a hannun Zaid bin Thabit wa Abdullah bin Abbas da Abdullah dan Abbas wa Abdullah bin Umar da sahabin manzo Allah Abdullah dan Umar. Dukka wannan ƙwararru ne. Zaidu ba wanda ya kai shi ƙwarewa a ilimin rabon gado. Manzo Allah ya ce wanda ya fi kowa sanin ilimin rabon gado shine Zaid bin Thabit. Sannan ga Abdullah bin Abbas, manzo Allah ya ce habrul umma, shine shakundum din wannan al'ummar. Abdullahi dan Umar da aka zo baban shi zai rasu, da ya ba da list of mutanen da za su gaje shi a bayansa, ya ce idan aka samu kai da kai wajen ƙuri'a to ga Abdullahi dan Umar, dan ya cancanta ya zanto khalifa a bayana. Ilimin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Wa sami amin Uthman, sannan yayi karatu a hannun sahabban manzo Allah Usman bin Affan, wa Ali yayi karatu a hannun Ali bin Abi Talib, wa Suhaib yayi karatu a hannun Suhaib, wa ghairihim min sahabatin nabiyil karim, yayi karatu a hannun sahabban manzon Allah gaggaga masu daraja. Wa takhallaqa bi akhlaqihim, kuma sannan bayan karatu ya kwaikwayi ɗabi'unsu da halayensu, saboda ba karatu ko kake ɗauka wajen malami ba, kana koyan karatu, kana koyan tarbiyya.
Wa tahalla bi shama'ilihim, kuma yayi ado da kyawun ɗabi'unsu da halayensu, gaskiya, riƙon amana, tsoron Allah, bauta, duk abin da ka san ana cewa wane sahabi kaza yayi fice a kaza, to shi ma sai ka samu ya koyi copying wani ɗabi'ar hannun sahabin. Walaqad kanat lahu kalimatun yuraddiduha ala dawami. Akwai ta kalma da yake yawan maimaitawa dindindin a rayuwarsa, hatta gadat wa ka'annaha shi'arun lahu. Har sai da aka wayi gari wannan kalmar ta zanto kaman wata alama ce tashi. Da ka faɗi kaza sai a ce maganar wani. An gane ai. Akwai kalmar da mutum zai fiye maimaitawa sai a ke masa taki da ita. An gane? Kamar a ce wane mai dalla dalla. An gane? Wane mai kaza. An gane ai, wane mai irin abin da mutum ya fiye faɗa sai ga ana masa taki da shi. Na'am? Kace? Wa hiya qawluhu. Mala ya ce shine faɗin sa cewa ma a'azzati ibadu nafsaha bi mithli ta'atillah. Babu abin da bayi za su girmama kansu da shi sama da yawan da'a ga Allah. Babu abin da bayi za su girmama ransu da shi a wajen Allah sama da yi wa Allah da'a. Shi yasa Allah yake ta magana akan da'a, sawadi'ullaha wa ati'ur rasul. Kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a. Wa in tudi'uhu tahtadu. In za kuwa manzon Allah da'a za ku shirya, kuwa Allah da'a. Da haka sai zanto rai babu abin da za ta samu ɗaukaka da shi a wajen Allah sama da yi wa Allah da'a. Ka gaya min abin da zai ɗauka daraja ka wajen Allah sama da yi wa Allah da'a. Gwargwadon da'a ga Allah, gwargwadon da kake ƙara kusantar Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya dinga biyayya ga Allah, Allah ya so bawa sai ya kira Jibrilu. Idza habba Allahu al-abda nada Jibrilu. Idan Allah ya so bawa sai kira Jibrilu. Sai ya ce inni uhibbu fulan fa ahibbuhu. Ya Jibril, ina son wani, ka so shi kai ma. Me yasa Allah zai so ka? Saboda da'ar da kake wa Allah. Malaika Jibril sai ya so ka, sai ya zo sama ta bakwai yayi shela mala'iku su soka, sama ta shida yayi shela mala'iku sama ta shida su soka. Duk ayi shela sammai gaba ɗaya mala'iku su kaunace ka, sai a saukar da soyayyar ka mutanen duniya kowa ya je yana son ka. Ba za a ga wanda baya son ka ba sai fasiki. Dama shi ba layin suka ba ne ai. Yawwa, dama shi ma akwai wanda kuma shedan zai sa su juna ai. Amma mutanen kirki za ga suna ƙaunar ka, suna son ka. Wala ahanat nafsaha bimithli ma'siyatihi. Babu abin da kuma mutum zai yi ya kaskantar da ransa, ya tozarta ta, ya wulaƙanta ta sama da saba wa Allah. Idan kana so ka wulaƙanta kanka a wajen Allah, ka sa Allah ya ƙi ka, Allah ya tsane ka, to ka dage wajen sabon Allah. Allah madaukin sarki idan ya ƙi bawa sai ya kira Jibrilu, ce Jibrilu ba na son wani, kai ma ka ƙi shi. Mala'ika Jibril sai ya ƙi ka, sai ya shela a duk sammai mala'iku su ƙi ka, sannan a saukar da ƙiyar ka a ban ƙasa, ka samu duk mutanen kirki ba sa son ka. Duk mutumin ƙwarai, mutum na Allah, sai ka ja ce wallahi ni ba na son shi. Me yasa? Sai ba gani ba, dan caca ne ai. Ba gani ba, barawo ne ai. Ba gani ba, mazinaci ne ai. Kaga wani hali ne kake bayi da kyau, Allah ya ƙi ka. Sai yasa mutanen kirki ba sa son ka sai mutanen banza. Allah ka kiyashe mu. Za mu tashi Sa'id ibn Jubair insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika.